Sabanin Ahlus sunna wal jama'a da salafawa a cikin al'umma, lallai hakika aminci ne. Idan salafawa suka rabu gabarin cikin al'umma ko kuma aka rasa su a cikin al'umma, lallai zai iske wannan al'umma din abin da ake alkawarta mata na ƙara faɗawa ɓata, na ƙara rikice-rikice, na ƙara wato nisantar addini a bisa wato a bisa nisantar addini bisa asalinsa. Saboda su ne ma'abota kishin wannan addini ne, su ne idan an taɓa addini ɗin suke ba da wannan addini kariya, su ne kuma masu karantar da addini ɗin a tsarinsa na asali, karantar da tushensa sannan sai reshensa. Sabanin wanda suka saba musu, daga kowa kawai da abin da yake kamawa. Wani yana zuwa kawai zaka ga ya hau karantar da addini ta ɓangaren auratayya, wani za ka samu ya hau ɓangaren addini ta ɓangaren abin da ya shafi siyasa, wani za ka samu ya hau ɓangaren karantar da addini ta ɓangaren abin da ya shafi mu'amala ko ibada ko wani abu makamancin haka. Bal ma za ka samu baya so ya taɓo wani ɓangare don saboda yana tunanin taɓo wani ɓangare abin taɓo wani ɓangare dalili ne ko sababi ne zai kore masa al'ummar da yake tunanin wato ya tara su. To kun ga wannan ko shakka babu karkacewa ne ga barin tafarkin annabta dangane da kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, dangane da kira zuwa ga wato dangane da kira zuwa ga addinin musulunci. Addinin musuluncin nan tafarkinsa fayyatacce ne, bayyananne ne, a fili yake. Farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kira zuwa gare shi shine tabbatar da tauhidi, inganta tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kimanin shekaru 13 a Makka, abin da yake yi kenan. Kaga kenan nanatawa yake yi, nanata ko da yaushe nanatawa yake yi da salallaki mabambanta domin al'ummar da aka turo shi zuwa gare su fahimci saƙon da yake dora yake tafa da shi. Domin a cikin haka alkhair, wato a cikin haka tsirarsu take, a cikin haka wato amincinsu yake. Saboda haka 'yan uwa, tafarki na magabata na ƙwarai shine farawa da asali ko farawa da mafi mahimmanci, sannan sai mai mahimmanci, sannan sai mai mahimmanci. To a bisa wannan dalili ne yasa ma zaka samu almumayya ɗan ruwantarwa da ɗan tsigalewa suke faɗa da Ahlus sunna wal jama'a a lokacin da Ahlus sunna wal jama'a suke dagewa wajen ƙoƙarin tabbatar da asali na wannan addini dan a zukatan bayi. Yau ananata, gobe ananata, jibi ananata, gata ananata, su ce kai waɗannan mutanen wai fitina suke nema. Kiran bayi zuwa ga bautawa ubangijin bayi shine ƙoƙarin tada fitina. Kiran bayi zuwa ga abin da rabautarsu take rataye da shi, tsirarsu take tare da shi, zaman lafiyansu yake wanzuwa da shi, shine tada fitina. To lallai in dai wannan shine tada fitina, to lallai wannan kalma ta munana, kuma ta yi daidai da kalmomi na mabarnatan da suka gabata a yayin da ake kiransu zuwa ga mafi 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 alherin al'amari shine kadaita ubangijinsu da bauta da kuma wato kadaita annabinsu da biyayya. Amma su a wajensu kawai wannan abun sun ma tunda dama akan tafarki na ruwantarwa suke, tafarki na ruwantarwa da salwantarwa. Me ma'anar ruwantarwa da salwantarwa? Duk wani abu mai kima da duk wani abu mai daraja su a wajensu ba mai daraja ba ne mai kima. Sannan duk wani abu da ya zama ƙasashe, yashashe, makaskanci, tambadadde, su kuma abu ne mai muhimmanci a wajensu. Ma'ana duk wani abin da za su iya siyasantar da shi ko kuma su wato za su iya siyasantar da shi ko kuma domin siyasa su ta addini ta ci gaba, to shi kawai suke amfani da shi. Shi yasa za ka iya samun abin da bai taka kara ba balle ya karya, sun dage da maganganu a kansa. Abin da kuma mahimmancinsa ya fi kowane abin da ya fi kowane al'amari mahimmanci kuma za ka sun walakantar da shi, sun salwantar da shi. Shi yasa za ga ma sun ma siffanta da Sun ma karkata zuwa ga abin da ake cewa at-taghabi, wautar da kai. Ƙarfi da yaji suna ƙoƙarin su mai da kansu wawaye. Ya ne mai da kai wawa? Me ma'anar taghabi? Mutum kawai mai da kansa wawa kawai. Ana ce masa ga abin da ya kamata kai nan, a cikin wannan abin ne kai haka ka taimaki addinin Allah, ka taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji kawai sai ya kurmantar da kansa kamar baya ji. Wataƙila sai batun ya wuce da wani lokaci mai tsawo, tunda ya san idan ya faɗa cikin batun zai iya taɓa siyasarsa ta addini. Saboda haka ya wautar da kansa, ya wawantar da kansa, sai lokaci mai tsawo fitinar ta ja, ko kuma maganar ta riga ta ja, lokacin da ake buƙatar bayanin ya riga ya tafi, zukata sun fara yin sanyi, sai kuma ya dawo sai ya ce shi zai yi fayyataccen bayani. Kun ga wannan wawantar da kai ne kai tsaye, wawantar da kai ne. Iyaka dai a taƙaice ‘yan uwa, Ahlus sunna wal jama'a aminci ne ga wannan al'umma din. Su ne wanda duk lokacin da wani abu ya tunkaro zuwa gare ta suke ƙoƙarin su ga sun tunkari wannan batu din domin su mai da shi baya. Shi yasa mabota ilimi ne kadai idan fitina ta tunkaro suke iya ganin ta domin su daƙile ta. Mabota jahilci kuma sai lokacin da fitinar ta fara ba da baya a lokacin suke fahimta. Ya ishe ka misali irin ababen da suka faru a ƙasashen Larabawa na batun Arrabiul Arabi, Arab Spring kenan. Wato lokacin da Larabawa suke ta bore a ƙasashensu, wanda malaman caji da malaman ikhwan da sururiyun suka ta fusatar da al'umma domin su yi fito na fito, su yi zanga-zanga da mahukuntansu. Haka suka amsa musu kiran, suka bi zaƙin muryarsu, suka bi fasahar maganarsu ba tare da sun duba dalilansu ba. Suka fito kan titina. A ƙarshe kuma abin ya ta juyewa zuwa gare su, sai daga baya kuma suka koma la'antar juna, suna cewa su malam wane ya zalunce mu, malam wane ya zalunce mu, inda ba mu amsa musu ba da ba mu samu kanmu a halin da wato muke ciki ba. A dai taƙaice yan uwa, lallai su sufaye da ikhwaniyawa da sururiya da almaniya ma gaba ɗaya galibin su mutane wanda suke wawantar da kansu akan wasu al'amura wanda suke da muhimmanci sosai da sosai. Shi yasa zaka ga hatta a cikin wannan batu na maganar bai halatta a nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba akan abin da ba wanda zai iya sai Allah subhanahu wataala, kamar yadda bai halatta a nemi agajinsa ba akan abin da babu wanda zai iya sai Allah subhanahu wataala. To kaga akan wannan mutum da yawa daga cikin su sun shashantar da abin da suke da shi na ilimi, balma inda ma sun taƙaita da shashantar da kan nasu to da fa ya fi sauƙi fa. To amma sai suka ɗora akan me? Sai suka ɗora akan haka ta hanyar tsigale ma'abota gaskiya da taimakonta. To wannan shine mafi munin lamari. Inda sun yi haƙuri, sun taƙaita da ragwantakarsu, sun taƙaita da mudahanarsu, wato sun taƙaita da ƙwangensu, to da hakan ma ya ɗan fi sauƙi. To amma sai suka ɗora akan abin da ambatansa ya gabata, sai suka ɗora mai, sai suka ɗora tsigale ma'abota gaskiya, suka koma faɗa da gaskiya. To kun ga wannan shine mafi munin lamarin, kuma wannan shine kusan manufa ma ta menene, wannan shine manufa ma ta wannan tsokaci din. Domin